'Yar damben kokuwa wato Ruby Jessia Mesu ta karɓi addinin Musulunci a masallaci a ƙasar Netherlands. 'Yar damben kokuwa wato Ruby Jessia Mesu ta karɓi addinin Musulunci a masallaci a ƙasar Netherlands. Mun samu ƙaruwa a addinin Musulunci, kuma wannan babban ci gaba ne ga al'umma Musulmi ta duniya gaba ɗaya. Addinin Musulunci addini ne na zaman lafiya da haɗin kai, saboda haka ina kira ga sauran Musulmi na duniya da mu yi riƙo da karantarwar Annabi. Idan har mun kasance masu nuna halayya na gari, to tabbas ire-iren su Ruby Jessia za su dinga karɓar addinin Musulunci. Ruby Jessia Masu ta ce, ta kasance tana ta aikata hakan na tsawon shekaru, kuma tana matuƙar alfahari da zamanta Musulma a yanzu. Ta ce, ta kasance da karɓar shahada tuntuni, amma yanzu ta karɓi kalmar shahada a masallaci kuma shaidu sun tabbatar da hakan. Ta ce tana murnar shigowarta addinin Musulunci. Shiriya dai daga Allah take, shi ke shiryawa. Yaɗa addinin Musulunci ba tare da sassautawa ba yana taka muhimmiyar rawa wajen samun waɗanda za su sauya addinansu da suke bi da farko zuwa ga addinin Musulunci. Muna yi wa wannan baiwar Allah wato Rudy Jessia Mesu murnar shigowarta addinin Musulunci tare da addu'ar Allah ya sa ta yi amfani da koyarwar addinin, kuma Allah ya tabbatar da ita a addinin Musulunci tare da ita da sauran 'yan uwa Musulmi gaba ɗaya na duniya. Ina kira ga 'yan uwa Musulmi maza da mata da su sani cewa addinin Musulunci ita ce addinin tsira, kuma ita ce addinin da za mu bi har mu samu rabauta a lahira. A cikin Suratun Nasr, Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa, idan taimakon Allah ya zo da cin nasara, kuma ka ga mutane suna shiga addinin Allah ƙungiya-ƙungiya, to ka yi tasbihi game da gode wa Ubangijinka, kuma ka neme shi gafara. Lallai shi Ubangiji ya kasance mai karɓar tuba ne. Allah Ubangiji ya tabbatar da mu a addinin Musulunci.
Wasallam Annabi ya ce inna sharran nasa manzilatun yawmal qiyama ko manzilatan yawmal qiyama. Lalle mafi sharrin mutane masu sharri, mafi munin masauki, masu munin masauki ranar alkiyama, suka ce man tarakahun nasu tiqa fushi, shine wanda mutane suka rabu da shi, suka yi watsi da al'amuransa saboda tsoron alfashansa. Duk wanda ya alaka da shi, yayi mu'amala da shi, sai ya cutar da shi. Mutane sun kaurace masa. Wannan ko shine mafi sharrin mutane. Idan za ka yi mu'amala da shi, zai ci amananka. Idan za ka yi mu'amala da shi, zai saba alkawarinka. Idan za ka yi mu'amala da shi, zai ci mutuncinka. Annabi ya ce shi ne mafi sharrin mutane wanda yake da mummunan masauki ranar alkiyama. Mutane kowa yana tsoro ya mu'amala da shi saboda gudun sharrinsa. Annabi ya sake faɗi cikin hadisi ingantacce, ya ce ya Aisha, ya ke Aisha, innal fuhsha law kana rajulan lakana rajulun su. Lalle alfasha da kike ganin sa, inda a ce a sifar mutum yake, halitta ce ta mutum, ya ce da an yi mummunan mutum wallahi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce da an yi mummunan mutum, saboda alfasha gabansa da bayansa duka sharri ne, babu abin da za ka tsinta na alheri a cikinsa.
Sannan ya ce wa afdalu sadaka, mafificin sadaka, an yaslima nasu min sharrika, shine kowane bawa ya kuɓuta daga sharrinka. An samu hadisi daga Abi Zar wanda yake kara tabbatar da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ya ce kala, ya ce qultu ya Rasulullah, sai na ce ya manzan Allah, ayyul a'mali afdal, wani aiki ne ya fi falala, in ji wannan sahabi na manzan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'imanu billahi wal jihadu fi sabilihi. Aikin da ya fi falala shine mutum ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ya tashi jihadi a hanyar Allah, kamar yadda Allah ya ce wa jahidu fillahi haqqa jihadi huwa jitabakum wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj, sai ce millata abikum Ibrahim. Annabi ya ci gaba da cewa qala qultu, wannan sahabi sai ya sake ce manzon Allah, ayyul a'mal ayyur riqab afdal, wace wuya ce tafi falala, amma mai wuyan da za a yanta ta ya zama kafi lada a wajen Allah. Qala, sai ce anfasuha inda ahliha, wuyar da tafi lada wanda zaka yanta ta shine wanda ya fi tsada a wajen masu ita, wa aktharuha thamana, wanda ya fi ta kuɗi. Ma'ana yana nufin da abin da zaka yi shi dan neman yadda Allah ya zama kana ɗauko abin da yake mai daraja ne a wajenka. Qala, sai ya ce qultu, sai na sake ce ma manzon Allah, fa in lam af'al, yanzu idan wa'incan abubuwan ba su samu ba, me zan yi? Qala, sai annabi ya ce masa tu'inu sani'an aw tasna'u li akhraqa. Idan wancan ya gagara, yi ƙoƙari ka taimaka ma wanda yake neman taimako. Ma'ana akwai wani wanda yana yin abubuwa amma yana neman sa hannunka domin ya samu ya tsallake, sai ka taimaka masa. Aw akhraq aw tasna'u li akhraq, ko kuma ka taimaka ma wanda kwata-kwata ma ba zai iya ba. Akwai wanda tsananin rauninsa ya kai ba zai iya yin abu kaza ba, to kai kuma sai ka taimaka ka nuna mashi. Bakaho ne ya ɓace hanya, nuna masa hanya. An fahimta? Wane ne yana neman admission, taimaka, kana da hanyar samun masa admission, ka taimaka ka samu masa admission. Ina fata an gane wannan abin da kyau. Wannan shine abin da yake magana, ka taimaki sani'an, wanda yana kan yi, da wanda kwata-kwata ma ba zai iya ba kwata-kwata, ka taimake shi. Qultu, qala qultu, sai ya ce nace ya Rasulullah, ya manzon Allah, ara'aita in sa'aftu an ba'd al-amali? Qalat, wato annabi ya ce to yanzu wannan sahabi ya ce yanzu ya kake gani? Ara'aita in da'uftu an ba'd al-amali, yanzu ya kake gani idan na ɗan yi rauni daga aikata wani irin aiki? Ma'ana wa'innan da sun gagara ma ba zai yiwu ba, ban da ƙarfin da zan iya taimaka ma wani misali. Shin yanzu wani abu zan yi ne wanda zai zamanto Allah subhanahu wataala ya yarda da ni? Kala, sai annabi ya ce masa takuffu sharraka anin nasi, ka kiyaye sharrinka daga mutane. Fa innaha sadaqatun, ka kiyaye sharrinka daga mutane sadaka ne, domin ita sadaka ne minka gare ka, ala nafsika gare ka, kan karan kanka. Tunda ba zai yi ka iya taimaka ma wani ba, to kaka cutar da kowa. Yi ƙoƙari kaka cutar da kowa. Ba dole ba ne kai ma kowa abin da yake so, amma yi ƙoƙari kar ka cutar da kowa. Ba za ka iya taimakon wani ba, ba za ka yi mishi kuma ba ka da hanyar yi mishi komai. An fahimta? Ba ka da wuyan da za ka yanta, ba ka da hanyar da za ka taimaka mishi ya kai zuwa ga burinsa. Ba za ka iya ma taimaka ma wanda kai ɗin ma bukatan taimako kake. To wani hanya za ka bi don ka samu falala a wajen Allah? Shine annabi ya ce ka kiyaye harshenka, ka kiyaye harshenka, ka mutane su kuɓuta daga sharrinka. Amma yanzu za ka ga rayuwarmu kaico, mutum ba zai iya taimaka maka ba, shi kanshi ma fa ba zai iya taimaka ma kanshi ba, bare ma ya taimaka ma wani. Amma shi ne mafi sharrin mutum a cikin unguwa. An fahimta? Shi ne mafi sharrin mutum a cikin unguwa. Shi ne annamimi, shi ne gulma, shi ne munafinci. Talaucin ma da Allah ya bashi da shi ya kamata ya iya da ita ma tukunna. Amma ga bakin talauci, sannan ga bakin hasada, ga bakin gulma, ga bakin annamimanci, ga bakin ciki, ga kutun gwila, duk shi kadai. To ya zai da su? Kuma ga bakin talauci.
Shi bai ji daɗin duniya ba, sannan ga bala'in da yake ɗauko ma kansa wanda zai hana shi jin daɗin lahira. Yi ƙoƙari, ba dole ba ne ka faranta ma kowa rai, amma yi ƙoƙari ka ga cewa baka cutar da kowa ba. Yi ƙoƙari a matsayinka na musulmi. Ayoyi da dama sun sauka game da irin wa'innan halayyar. Duka abin da ya shafi giba da waye, duka sai da Allah ya saukar da ayoyi a kansu, wanda za mu zo nan gaba insha Allah ta'ala.